An yi sarakunan da suka mulki ƙasar Fatika masu yawa kafin bayyanar Usman ɗan Fodiyo da ya jaddada addinin Musulunci a ƙarni na 17. Hakimin Fatika Kaigaman Zazzau, wanda tsatso ne na waɗancan sarakuna, Alhaji Nuhu Lawal Umar, ya faɗa mana irin yadda masarautar Fatika da kuma sarakuna da suka jagorance ta gabani da kuma bayan jihadin ɗan Fodiyo.
Duk wani gari da yake yammacin masarautar Zazzau, babu wani gari babba kaman Fatika. Domin garin Fatika ya ginu bisa tarihi tun kafin Shehu Usman Dan Fodiyo. Akwai sarakuna waɗanda suka yi, kuma har lokacin da jihadi ya zo ya tadda su, kuma sun taimaka matuƙa wajen jaddada jihadi don kafa musulunci a wannan yanki namu na Zazzau. Kuma kamar yadda ka sani, masarautar Fatika tana daga cikin manya-manyan masarautu ko sarakuna wanda suke zaɓen sarkin Zazzau idan har lokacin sarki ba shi. Kuma suna daga cikin manya-manyan masarautu wanda yake duk inda masarautar Zazzau za ta je yaƙi, suna gaba-gaba don samun nasara akan abin da masarautar Zazzau da take buƙata. Don wannan ya tabbata a duk lokacin sallah, idan masarautar Zazzau, masarautar Fatika ta je Zaria sallah, har anguwa take da shi, ana anguwan Fatika. To nan ne jama'an Fatika suke zaune, wanda yake yana yamma ne daga cikin birnin Zazzau. Wannan ya tabbata da kuma abubuwa dai na tarihi wanda yake ba yanda za a yi tarihin Zazzau ya kammala ba tare da an faɗi masarautar Fatika ba.
Shin Fatika ta taɓa cin gashin kanta a matsayin masarauta ba tare da zama ƙarƙashin wata masarauta ba?
A Fatika, ga binciken da muka samu da tarihi, Fatika ba ta yi yaƙi a matsayin zaman kanta ba. A'a, amma duk yaƙin da Zaria za ta yi, da Fatika take yi. So da haka ita Fatika tun da farkonta har ya zuwa yanzu tana ƙarƙashin masarautar Zazzau ne, kamar sauran garuruka waɗanda a lokacin su ne ginshiƙin yaƙin Zazzau. Fatika tana daga cikin waɗanda na ƙashin bayan a ƙashin gaba ne wajen tabbatar da nasarar duk wani yaƙi da masarautar Zazzau za ta yi. Tun wannan lokaci har ya zuwa yanzu za ka lura cewa a'a, mu masarautar Fatika ko 'yan Fatika kyakkyawan aminai ne ga masarautar Zazzau. Har za ka lura su sarkin fada Ahmadu Fatika, wanda ya zamani da su Jafaru, su mai martaba sarkin Zazzau Muhammadu Laminu, sarkin Zazzau na yanzu mai martaba, kuma gamu muna tare da shi. Ba mu bar su ba, su ma ba su bar mu ba, kuma suna riƙe da mu bisa amana a matsayinsu na shugabanninmu.
Mai girma hakimi, kamar yadda ka ambata, masarautar Fatika na ɗaya daga cikin ginshiƙai a lardin Zazzau. Shin an yi wasu jarumai ne a wannan masarauta a tsohon zamani?
Sosan gaske. In ka lura, sarkin Fatika na wannan lokacin, Tukunyan Gwari Maza Waje, da sarkin Zazzau, a sarkin Fatika na wannan Muhammad Lawal, duka jarumai ne waɗanda yake duk yaƙe-yaƙen da Zazzau ta yi a wannan lokacin kafin zuwan Turawa, tare da su aka yi. Duk wani hoto da za ka gani na sarkin Zazzau Muhammadu Lawal Kwasau, za ka ga Tukunyan Gwari a gefen shi.
Me ma'anar wannan kalma kuma ya aka ta samu asali?
To, kirari ne dai na yaƙi. In baka manta ba, lokacin da na Gwamutsi ya zo da niyan zai ci Zaria da yaƙi, sarkin Sudan na Kwantagora, na Gwamutsi ya zo da niyan zai ci Zaria da yaƙi, ya sauka a wani ƙauye nan ana ce mishi Sada Kanwa. A nan ya sauka da niyan washe gari zai shiga Zaria. Allah cikin ikonsa, shi Tukunyan Gwarin shi ya je da nashi hikimomin da yaƙe-yaƙe, Ya je wajen shi ya sa dukkan abin da zai yi a cikin tawagan Tukunyan Gwarin ba tare da ma kowa ya sani ba. Garin Allah na wayewa, tawagan ta fashe.